A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi magana akan wani abu da ake kira YouTube history. YouTube history wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda zai matuƙar taimaka maka. YouTube history yana da muhimmanci ta fuska daban-daban har fuska uku, wanda zai matuƙar taimaka maka wajen sauƙaƙa wasu ayyukanka ko wasu abubuwa da kake gudanarwa a cikin manhajar ka ta YouTube, wanda da a ce ka san su can ba za ka dinga shan wahala ba. Wannan abu zai matuƙar taimaka maka sosai. Amma dan uwa, na san ba za ka fahimci haka ba sai lokacin da ka gama kallon wannan bidiyo ko kuma ka kalle shi har ƙarshe. Saboda haka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar wannan abu dalla dalla. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
Kamar yadda muka faɗa muku, insha Allahu mun yi bayani akan cewar yau, insha Allahu, a cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayani akan wani abu da ake kira YouTube history. To kamar yadda kuma muka faɗa muku, YouTube history yana da muhimmanci ta fuska daban-daban har fuska uku. Hanyar farko da wannan YouTube history din zai taimaka maka ita ce, sanin kanku ne cewar sautari mutum yakan shiga YouTube ya kunna wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci da yake nema, ma'ana zai sha wahala wajen samo wannan bidiyon, ya kunna wannan bidiyon yana tsaka da kalla, kuma finally sai a zo a samu wata matsala, ko matsalar network ko kuma matsalar karewar data, wanda finally zai fito da nufin ya sayi datar ko kuma ya yi wani gyare-gyare dai, amma kuma idan ya koma sai ya nemi bidiyon nan sama da ƙasa ya rasa, ga ya manta sunansa, ga bai riƙe channel din da ya shiga ya je ya samu wannan bidiyon ba. To wannan abu da ake nufi YouTube history zai taimaka maka wajen ganin duk wani bidiyo ma da ka kalla a duniyan nan tun daga lokacin da ka fara YouTube ko kuma ka fara kallo a YouTube. To wannan YouTube history yana ajiye maka duk wasu bidiyoyi da ka kalla ma a duniya tun daga lokacin da ka fara YouTube ɗinka. Saboda haka kaga cikin sauƙi idan ka dawo, ba zuwa za ka dinga searching kana shan wahala wajen neman wannan bidiyo ko channel ɗin da wannan bidiyo yake ba. Kawai idan ka shiga YouTube history ɗin nan, zaka ga bidiyoyinka gaba ɗayansu, dukansu zaka gansu a cikin wannan guri na YouTube history. Wanda kaga idan a halin yanzu akwai wani bidiyo da kake ta nema ka neme shi ka rasa, to in dai ka san ka taɓa kallon sa ka shiga wannan YouTube history ɗin, to zaka ga wannan bidiyon complete ɗinsa, wanda kaga hakan zai matuƙar taimaka maka wajen nemo wasu bidiyoyi da kake nema tun tala-tala ka neme su ka rasa, wanda a yanzu haka ta yiwu ma ka haƙura da su, amma idan ka shiga wannan YouTube history ɗin zai taimaka maka. Kaga wannan ɓangare na farko na YouTube history yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Sai muhimmanci na biyu da wannan YouTube history yake da shi. Wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci kuma ya kamata ka san shi, ka yi amfani da shi. Sautari akan samu kana da wani ƙani ko ɗan uwa, ko kuma ta yiwu ma ɗanka ne, ko kuma wani ɗan ɗan uwanka ko wani abokinka da kake zargi da tunanin cewar yana shiga wasu channel channel wanda suke sa fina-finai na batsa ko wani abu makamancin haka, wanda bai dace a ce yana kalla ba, saboda kada finally tarbiyyarsa ta zo ta rushe ko ta lalace. Kamar yadda kuka sani, ɓangaren intanet yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, amma kuma yana da matuƙar haɗari, domin wanda yake da son zuciya idan yana harkar intanet zaka ga yana bibiyar shafuka na waɗanda ba su dace ba da channel channel waɗanda suke ɗora bidiyoyi na batsa, wanda hakan zai iya rusa tarbiyyarsa ko ya wargaza masa lissafin rayuwarsa, wanda finally zai zo ya shiga abin da ba shi kenan ba. Saboda haka ta wannan hanyar wannan YouTube history din zaka iya ramfo shi ta hanyar gano irin channel din, channel channel da yake shiga da irin bidiyoyin da yake shiga ta hanyar wannan YouTube history din, ma'ana ta hanyar karɓar wayarsa. Kamar yadda na faɗa muku cewa idan mutum ya shiga YouTube history, duk wasu bidiyoyi to zai gansu cikin sauƙi a cikin wannan YouTube history din. Kaga kenan hakan zai taimaka maka idan ka karɓi wayarsa kana dubawa cikin wannan YouTube history din, to zaka ga duk wasu bidiyoyi da yake kalla kuma yake mu'amala da su, wanda shi tayo bai san wannan YouTube history din ba. Kaga hakan zai matuƙar taimaka maka wajen ramfowa tare kuma da gaskata zarginka da kuma tabbatar da cewa yana kallon irin waɗannan bidiyoyi, yana mu'amala da irin waɗannan bidiyoyi, ko kuma akasin haka ne, wanda kaga hakan zai matuƙar taimaka maka wajen ba da kulawa da kuma kariya dangane da kiyaye wani mutum wanda yake naka ko kuma yake da muhimmanci a gunka dangane da irin waɗannan bidiyoyi da basu dace mutum ya dinga kalla ba. Wannan shine amfanin YouTube history na biyu. Sai amfaninsa na uku, ma'ana muhimmancin wannan YouTube history din, shi kuma zai taimaka maka ne wajen ba sai kana shan wahalar irin su buɗe playlist ko kuma kana ta saving din bidiyo a channel ɗinka ba, wanda sautari idan muka kalli bidiyo muka ga yayi mana, sai mu ce sai mun yi saving ɗinsa ko a playlist ko a wani abu, saboda nan gaba mu dawo mu nemi wannan bidiyon. To kaga zai taimaka maka matuƙa wajen sauƙaƙa wannan, wanda kawai idan ka kalli bidiyo ko ka fara kallon sa kaga wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci, to zaka iya tafiyar ka ba sai kana ɓata lokacin saving da wani creating na playlist ko wani abu makamancin haka ba, yadda cikin sauƙi kawai kana dawowa sai dai ka tafi YouTube history ɗinka ka je ka nemi wannan bidiyon ka kalli kayanka. Saboda haka a gurguje kuma ba tare da ɓata lokaci ba, Bari mu nuna muku yadda ake wannan abu, ma'ana yadda ake gano wannan YouTube history din a cikin YouTube. Saboda haka yadda za ka yi cikin sauki shine, da fari za ka shigo cikin manhajar YouTube ɗinka kamar haka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan manhajar YouTube ɗin ta buɗe, ga bidiyoyi, wanda wannan shine fuska ta farko da zai nuna mana, ga bidiyoyi a ciki kamar yadda kuke gani. To kawai cikin sauki yadda za ka yi, daga nan ƙasa ga wani guri a rubuta library. Kawai idan ka shiga cikin wannan gurin da aka rubuta library, to zai buɗe maka fuska kamar haka, kamar yadda kake gani. To daga nan ga wani guri kamar yadda kake gani a rubuta history. Kawai sai ka yi clicking akan wannan gurin da aka rubuta history, inda kawai zai dan yi searching kamar yadda kake gani, kawai zai watso maka fuska kamar haka. To insha Allah kamar yadda kake gani, gashi nan, nan bidiyoyi ne, duk wasu bidiyoyi da ka kalla, wanda ka san idan ka kalli bidiyoyi zai nuna maka wannan alamar jar. To wannan alamar jar da kake gani shine ta bidiyo ne wanda ka fara kallon sa. Saboda haka dunan bidiyoyin nan da kake gani bidiyo ne wanda ka kalla daga lokacin da ka bude YouTube ɗinka ko kuma ka fara harkar YouTube har zuwa yanzu nan da muke ciki. Kuma wannan bidiyo kamar yadda kake ganin su haka za su yi ta zama har sai in kai ne ka goge su da kanka, wanda insha Allah nan gaba za mu bidiyo akan yadda zaka goge wannan YouTube history din. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma ya matukar burge. Saboda haka idan bidiyon ya burge ku, to da Allah ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa mana bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabo ne a wannan tasha ta mai albarka, wato Kasuwar YouTube, to ka danna mana wannan alamar ta subscribe, ga ta nan wacce aka yi ta jajjar rubutu. Haka zalika ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.